Tabbas bai kamata a bar wannan shirin fim ɗin da Sarki Ali Nuhu yake shirin saki ya fita ba, domin kuwa an nuna tsiraicin mata ƙarara a cikinsa. Cewar jarumi Adam A. Zango yanzu ya fito ya bayyana wa duniya. Masu sauraronmu, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bayan Sarki Ali yana shirin sakin wani zazzafan fim, yanzu yanzu jarumi Adam A. Zango ya ƙalubalanci abin, inda yake cewa tabbas kada a bar Sarki Ali ya saki wannan zazzafan shirin fim ɗin, domin kuwa an nuna tsiraicin mata ƙarara a cikinsa. Wannan dalilin ne ya sa jarumi Adam A. Zango ya faɗi wannan kalma. Amma kuma jin kaɗan da gama faɗin hakan, yanzu yanzu jarumi Ali Nuhu ya ɗau zafi, don kuwa ya fara faɗa Adam A. Zango baƙaƙen maganganu. Tabbas rikici dai yanzu ya ƙara ɓarkewa a karo na biyu, don kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce ba zai haƙura ba akan kalmar da ya faɗa masa. Yanzu dai yanzu jarumi Adam A. Zango ya ɗaukaka ƙara a kotu, inda yake cewa kotun musulunci da ta bi masa haƙƙi akan abin da jarumi Ali Nuhu yake gaggaya masa, don ya fito ya faɗi gaskiya shikenan kuma sai ya ɗau zafi haka. Yanzu dai kotu ta shiga tsakaninsu, inda ta yi musu aƙala kada wanda ya ƙara shiga harkar wani, ko da kuwa abin da ɗayan ya yi bai dace ba. To masu sauraronmu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.